Wannan shafin allon da muka binciko muku, za ku ga a shekarar 2022 da ta gabata, Jamhuriyar Togo, ƙasar Togo, wato hukumomi sun sa wani tsari na binciken wato shin a cikin al'ummar ƙasashen duniya da ke zaune a ƙasar ta, wani ƙasashe ne ake cin unhwaninsu, wani ƙasashe ne suka fi buɗe yawan masana'antu a cikin ƙasarsu. A cikin ƙididdiga da aka yi dai a ƙasar Togo a shekara ta 2022, wato an ce an buɗe yawan masana'antu da yawan ya kai wato har 13,835. Wato kuma cikin shekarar 2022 an samu ƙaruwar yawan masana'antun da yawansu ya kai da 2,176. A cikin ƙasashen wato waɗanda suka buɗe wato masana'antu a ƙasar Togo, wace ƙasa ce, wata al'umma ce ke kai gaba? Sai dai albashirinku, ku ce farin goro, al'umma 'yan Nijar. Wato 'yan Nijar su ne a gaba da yawan buɗe yawan masana'antu a ƙasar Togo a 2022, ga wato wajen entreprise, har yawan entreprise wanda suka kai yawan wato 400 wato har da biyu. Sannan ƙasar Jamhuriyar Benin, al'ummar Beninois wanda ke a Togo su ne an na biyu da wato yawan entreprise 357. Sannan ƙasar Najeriya da 285. Sai kuma wato ƙasar India wadda a ta huɗu da 155, sai kuma ƙasar Burkina Faso wadda a ta biyar da 143. Wato za ku ga wato ƙasashe daban-daban waɗanda ke cikin wannan wato ƙasa 10 na jejjere, wanda ɗaya bayan ɗaya akwai wato su Cote d'Ivoire ciki, akwai su Ghana ciki. Wato bugu da ƙari a cikin jerin dai za ku ga wato bayan Burkina Faso, wato akwai ƙasashe irin su Malien da Libanais da Ivoirien, wato 'yan ƙasar Cote d'Ivoire kenan, da 'yan Ghana, sai kuma ƙasar Faransa. Wato su ne a na ƙasashe kamar 10 waɗanda aka zaɓa na farko wanda aka wallafa da waɗanda ke da yawan masana'antu a cikin wato ƙasar Togo. Kenan ƙasar Nijar, tubarkalla, sai mu ce wallahi alhamdu, kuma Allah ya ƙara wato ɗaukaka, Allah ya ja zamanin wa'annan al'umma namu wanda ke zaune a ƙasar Togo, kuma Allah ya ƙara musu fasaha da kuzari na wato courage na neman kuɗi, da kuma irin yadda suke zaune cikin kwanciyar hankali da wato zaman lafiya, yadda kuma ake yabon su, ake cewa wato mutane ne wanda a gaskiya ba a san su da mugunyar ɗabi'a ba. Kamar kazalika wanda ke zaune a nan ƙasar Cote d'Ivoire, shi ma ana musu irin wannan wato yabo, da kuma wanda ke zaune a Afirka ta Tsakiya. Bugu da ƙari, sai mu ce kenan wato mutanen ƙasar Nijar da inda suke faɗin duniya da ake gwamnatocin ke yabon su, mutane ne masu courage. Kenan gwamnatin mu ya ji wato 'yan Nijar masu fitowa ƙasashen waje ba kwana suke ba. Kenan a can gida Nijar idan ana aza su bisa hanyoyi na neman kuɗi ko na buɗe masana'antu, to insha Allahu shi zai sa ya halba ƙasar tamu ta kai wani matsayi wanda a goga da ita, a samu ƙasa wadda za ta goga da ita nan gaba sai an wara. Kenan gwamnatin Nijar, wato in dai kunne sun ji an ce jiki ya tsira, ya ji irin yadda 'yan ƙasar shi suke da ƙoƙari a kowane lokaci ya ziyarci ƙasashe maƙwabta ana yabon su. Kenan wato ya kamata a ci gaba da kyautata musu halayen wato buɗe masana'antun ne, kamar dai irin wannan luwan da aka ɗauka ta mai sassauci wanda ke cewa idan za ka buɗe entreprise za a rage ma haraji ko za a baka wani dogon wa'adi. Duka wannan wato abubuwa ne wanda ake ganin suna bunƙasar da wato tattalin arziki cikin ƙasa, tunda idan yawan entreprise sun shigo a cikin ƙasa, to za ku ga wato lanho da suke biya ya bunƙasar da economic ƙasa, kuma zai rage zaman kashe wando ga matasa. Masha Allah, wannan labarin a gaskiya na da muhimmanci ga duk ɗan Nijar da yake idan ya ji shi, da cewar 'yan Nijar mazauna ƙasar Togo su ne a communauté wato na farko a yawan masana'antu, wato wanda kuma ƙasar Jamhuriyar Benin duk da tana iyaka da su, kuma wani sa'i ma ana jin harshe guda, wato su an na biyu. Sannan ƙasar Najeriya, wato wadda ita ma ba ta da nisa da Togo, tunda da an tsallake Benin sai Najeriya, su an na uku.